Tashar Kundin Shahara.
Dangane da labarin Maryam Sanda wadda ta kashe mijinta da wuƙa, a ina aka kwana? Alƙalin kotun da Maryam Sanda ta ɗaukaka ƙara shi ma ya tsaya akan tsohon hukuncin da kotun baya ta yanke mata, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Kanawa gentle, we are the gentle.
Alƙalin ya ce ya tsaya akan hukuncin da aka yanke mata ne bisa wasu keɓaɓɓun dalilai gamsassu guda uku.
We are the winners. Kanawa gentle be boss now.
Inda alƙalin ya ce ya gamsu ita ta yi kisan, don haka babu wani dalili da zai sa ya watsar da tsohon hukuncin.
Kanawa gentle, oh yeah. We are the number one.
Ɗaukaka ƙaran da Maryam Sanda ta yi na babbar kotu akan kisan mijinta da ake zargin ta yi a ranar Juma'a 4 ga watan Disamba shi ya fara janyo cece-kuce a Najeriya.
Yau ake batu. Kanawa.
Kwamitin bincike na mutum uku wanda alƙali Stephen Ada ya jagoranta ta kori ɗaukaka ƙarar Maryam a ranar Juma'a.
We are the gentle. Mu ne Kanawa gentle.
Idan ba a manta ba, ana zargin Maryam da kashe mijinta Bilyamin Bello, wanda ɗa ne ga ɗan uwan tsohon shugaban jam'iyyar PDP.
Da mun shigo ai muke lashewa. Ƙwallon.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar Litinin 27 ga watan Janairu, bayan 'yan sanda sun kama ta dumu-dumu da laifin kisa a watan Nuwamban 2017.
Dribbling no be lie, scoring ball no be lie.
Alƙali Yusuf Halilu ya ce akwai duk wasu shaidu da ake nema waɗanda suka tabbatar da cewa Maryam Sanda ce ta kashe mijinta. Garin dambensu ya faɗa kan tukunyar shisha ya mutu.
Taking over, taking over. Da ka ji sautin kasan Kanawa gentle sun.
Bayan hukuncin ya janyo cece-kuce, shafin legit.ng ya bayyana dalilai uku da suka sanya alƙali Halliru ya yanke mata hukuncin sakamakon yadda kwamitin binciken mutum uku suka tabbatar da hakan.
Kanawa gentle.
Dalili na farko, rashin iya maganar Maryam yayin ɗaukaka ƙarar da kuma nuna lallai sai kotu ta jingine shari'ar da ta gabata, inda Maryam ta ce ba a yi mata adalci ba.
Kanawa gentle. We are
A cewarta, alƙalin ya nuna son kai, duk da cewa duk wasu shaidu da ake nema an samu.
negotiating, we are calculating. Kanawa.
An yanke hukuncin ne bayan an samu shaidu ƙwarara, rashin iya magana mai daɗi ga kotu, ɓoye makamin da aka yi amfani da shi wurin kisan, saɓawar maganganun shaidunta da kuma ƙin bayyana gaskiyar abin da janyo mutuwar mijinta.
One year anniversary yau ake.
Dalili na biyu, kamar yadda alƙalin ya ce a ranar Juma'ar da ya yanke hukuncin, babu wani dalilin da zai sa a share hukuncin da waccan kotun ta yi, a yi wani daban.
We are the gentle. Mu ne Kanawa gentle.
Baya ga rashin nagartar Maryam, duk wasu shaidu da ake nema sun bayyana ƙarara waɗanda suke nuna cewa ita ce take da laifi, don haka dole ne kotu ta yi adalci, babu wani rangwame.
Ai muke lashewa, ƙwallon ai muke cinyewa, cinye su mu ba su.
Dalili na uku kuma na ƙarshe shine, Maryam Sanda ta kasa tabbatarwa da kotu cewa fasassar tukunyar shisha ce ta yi ajalin mijinta, duk da ta tsaya tsayin daka akan cewa abin da ya yi ajalin mijin nata kenan. Kwamitin binciken mutum uku ya ce wannan maganar ƙanzon kurege ce. Alƙalin ya ce hujjar Maryam ta yi kaɗan ta gamsar da kotu akan cewa ba da gangan aka yi kisan ba. To Allah da ya kyauta kuma ya mana mai kyau duniya da lahira, amin. Mun samu wannan labari daga shafin legit.ng Hausa.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.